Bayan dambar wanda ake ɗauka na ɗauki ba daɗi dangane da rikicin masarautar jihar Kano, wata mata sake kunnowa a jihar Sokoto, inda mataimakin shugaban ƙasa Kashin Shatima ya aika zazzafan sako zuwa gwamnatin Sokoto dangane da yunkurin tsige sarkin musulmi ko kuma rage masa wato ainihin ƙarfi, a inda mataimakin shugaban ƙasa Kashin Shatima ya gargaɗi gwamnan Sokoto kan cewa kar ya sake ya wato ainihin kusanto wannan kujera, a inda ya tabbatar da cewa sarkin musulmi mutum ne wanda yake abin kimantawa da darajtawa, kuma ko shakka babu taɓa kujeran sarkin musulmi zubar da darajar al'ummar musulmi ne baki ɗaya. A inda aka gabatar da ƙudurin yin wato ainihin gyara ga dokar masarautun sarkin musulmi, a inda aka gabatar da ƙudurin dokar yin gyara ga sashe na 76 wanda BBC Hausa ta rawaito da yammacin nan, a inda ya ce kashi na biyu na dokar ƙananan hukumomin jihar Sokoto a gaban majalisar dokokin jihar a yau Talata. Ƙudurin da ya janyo cece kuce, kasancewar ana ganin idan aka amince da doka za ta rage ƙarfin iko na mai alfarma sarkin musulmi na wato Najeriya Sa'ad Abubakar na uku. Bayan gabatar da ƙudurin na wato ƙudurin a zauren majalisar, nan take dai aka yi masa karatu na farko da na biyu, sannan aka miƙa shi ga kwamitin da ke lura da ƙananan hukumomi da masarautu. An baiwa kwamitin kwana 10 domin tattauna tare da gabatar da rahoto a zauren majalisar. Idan aka amince da dokar, za ta soke gyaran da aka yi na shekara ta 2000 da wato ainihin takwas, wadda ta baiwa sarkin musulmi damar naɗa hakimai da iyayen ƙasa kai tsaye. Haka na nufin sarkin musulmi ba zai iya naɗa irin waɗannan mukaman ba har sai ya samu wato ainihin saharewan gwamnatin jihar, kamar yadda aka yi gabanin shekara ta 2008. A kwanakin baya ne dai gwamnan jihar Ahmad Aliyu ya sauke wasu daga cikin hakiman da masu wanda suke riƙe da masarautu gargajiya da ke jihar. Idan muka duba kuma a baya, wannan yunkuri da aka yi din, shi gwamnatin Sokoto ya musu zargin tsige sarkin musulmi. A inda BBC Hausa ta ruwaito kan cewa gwamnatin jihar Sokoto ta yi watsi da raɗe-raɗin da ake cewa tana shirin tsige sarkin musulmi Muhammad Sa'adu Abubakar na uku. A cikin wata sanarwa a ranar Talata, mai magana da yawun gwamnatin jihar Abubakar Bawa ya yi tir da ƙoƙarin kawo cikas ga kyakkyawar alaƙar da ke tsakanin gwamnatin jihar da majalisar sarkin musulmi. Wannan jita-jita dai ta samo asali ne daga zargin da ƙungiyar kare haƙƙin musulmi MURIC ta yi da ke kirarin cewa gwamnatin jihar na yunƙurin tsige sarkin musulmi. Bayan haka ne dai mataimakin shugaban ƙasa Kashin Shatima ya jaddada a ranar Litinin cewa matsayin sarkin musulmi wata cibiya ce da ake mutuntawa da ya kamata a kiyaye kuma a kare. Da yake jawabi a wajen taro kan rashin tsaro a Najeriya da aka gudanar a jihar Katsina, Shatima ya bayyana muhimmancin rawar da sarkin musulmi ke takawa, inda ya buƙaci mataimakin gwamnan jihar Sokoto Idris Gobir da ya kiyaye wannan matsayi da masarautar ta sarkin musulmi take da ita. Gwamnatin jihar Sokoto ta bayyana zargin da ƙungiyar MURIC ta yi a matsayin marasa tushe, inda ta tabbatar wa al'ummar musulmi cewa babu wani sirri na tsige sarkin musulmi. Amma ko shakka babu, abinda ake zato na ragewa majalisar sarkin musulmi ƙarfi, wannan babbar manaƙisa cewa addinin musulunci da al'ummar arewa. Domin kuma rashin ganin tunanin rashin amfanin wannan kujera, ko shakka babu yana tsolewa waɗanda ba musulmi ba ido a wannan ƙasa. Kuma ko ba komai akwai amfanin da yake yi wa al'ummar musulmi, domin kuwa samun sa ya fi rashin sa. Mutane da dama dai sun fara zargin 'yan siyasa da ƙoƙarin lalata dukkanin masarautun arewa, a inda wannan lamari ya fara daga jihar Kano wanda ya buɗe ƙofa zuwa jihar Sokoto. Ba a san ma me hakan za ta fara haifarwa ba, domin kuwa wannan makirci ne ake yi domin a ƙara rusa al'ummar arewa. Domin kuwa idan aka rusa sarakunanmu, duk da ana ganin kamar ba su da amfani, amma samuwarsu babban al'amari ne dangane da zaman lafiyan arewa da kuma ci gaban arewa. Babban nazarin da mutane suka yi dangane da faruwar wannan lamari, akwai manaƙisan wasu gurɓatattun 'yan siyasa wajen haifar da rikice-rikice da ƙoƙarin taɓa masarautun da suka san cewa akwai yiwuwar cewa ko akwai gaba ko kuma rashin goyon bayan su.
Babban dai abin da mutane suka hasaso abin da zai taimaka wa sarakuna shine nisantan sabgogin siyasa da kuma rashin wato nesanta kai dangane da jefa kai cikin abin da bai shafi sha'anin masarauta ba, wanda hakan shi zai taimaka wa ɗaurewar mutuncinsu da kuma wannan kujera da suke zaune a kai. Ko shakka babu abin da mutane suke cece kuce a kai na taɓa wannan kujera da ƙoƙarin rage mata ƙarfi tamkar rusa addinin musulunci ne da musulmi baki ɗaya. Duk da kasantuwar cewa magana da Kashin Shatima ya yi na cewa sarkin Sokoto ne, amma duk da haka yana wakiltar al'ummar musulmi na Najeriya baki ɗaya. Domin kuwa demokuraɗiyya ake a ƙasar, amma dole ya zama musulmai suna da wakilinsu, yayin da kafirai suke da nasu wakilin, kama daga Kiristoci har zuwa Yahudawa suna da ƙungiya ta CAN wanda take jagorantar dukkanin matsalolin Kiristocin Najeriya. Hakanan musulmai suna da ƙungiya ta Jama'atu wanda take tunkaran matsaloli ta dukkan musulmin Najeriya, a inda sarkin musulmi ke jagoranta. Wanda hakan ma ya sa dole za mu fahimci cewa akwai inda sarkin musulmin ke taka rawan gani, kuma yana iya bakin ƙoƙarinsa a matsayinsa na sarkin musulmi, wanda ake ganin cewa da ba shi ba ne akan kujeran wasu aka kawo masu ra'ayi na siyasa, to da ba za a samu ci gaba da kuma ɗorewan duk zaman lafiyan da ake buƙata ba tsakanin gwamnatin Sokoto da kuma wato masarautar. Babban misalin da za a iya bayarwa shine kasantuwar rasuwan Ado Bayero da kuma sauye-sauyen da ya biyo baya, shi ya jawo wato masarautar Kano ta samu kanta a halin da take ciki a yau. To babban barazanar da ake tunanin zai biyo baya shine da zaran wannan lamari ya ci gaba a haka, to zai zama babu bambanci tsakanin sarakunan da muke da su da 'yan siyasa. Kenan yadda za a zagi sarakuna a jefe su, yadda za a zagi 'yan siyasa a jefe su, haka nan za a bi sarakunan mu ana jifa. Wannan babban hasara ce gare mu, kuma mun ba da ƙofa da wato za a rena mu, wanda hakan babban kuskure ne ga ci gaban arewa da al'umma arewa. Shin menene manufan gwamnatin Sokoto na gabatar da wannan kudirin? Shin ko akwai wata matsala ce da ya faru tsakaninsa da sarkin musulmi? Kuma menene ci gaban da zai kawo idan har ya sauya wannan doka na rage wa sarkin musulmi ƙarfin iko da yake da shi? Wannan dai shine amsar da kowa yake buƙata daga gwamnatin jihar Sokoto dangane da wannan garan balon da take barin bawul da take shirin yi. Idan muka dubi wannan lamari, za mu ga cewa asali ƙasan nan ta yankin arewa, sarakunan da suke kan kujera a yau sun gaji sarakunan da suka gabata ne tun kafin zuwan Bature suke juya ƙasar, kuma nan al'amura a hannunsu yake, kuma gwamnati a hannunsu yake. Bayan zuwan Bature ne ya yaƙi sarakuna ya mai da ƙasar ta akan turbar demokuraɗiyya, wanda hakan ya baiwa gwamnoni da dama ƙarfi sama da sarakuna, wanda har yau aka kai matakin da gwamna yana iya cire sarki kuma ya sa a daure shi. Wanda babban rashin ci gaba ne ga al'ummar mu a yau. Duba da yanayi da ake ciki a yanzu na rashin tsaro, sarkin musulmi ya yi wasu jawabai masu mahimmanci dangane da matsalar tsaro da ta addabi yankin arewa, a inda ya ce za a iya ɗaukan shekaru kafin a shawo kan matsalar 'yan bindiga a arewacin Najeriya. Mai alfarma sarkin musulmi Sultan Sa'ad Abubakar na uku ya ce za a iya ɗaukar tsawon shekaru kafin a shawo kan matsalar 'yan bindiga da ta'addabi arewacin Najeriya, musamman arewa maso yammacin Najeriya. Sultan ya faɗi haka ne a taro don inganta yanayin tsaro wanda aka yi a jihar Katsina a yau Litinin. Wato a Litinin da ta gabata kenan. Abin da ya kamata mu yi shi shine kalubalantar waɗannan 'yan bindigan, saboda mun san ire-iren illar da suke yi wa al'umma da kuma yankinmu. Sai dai za a shafe tsawon shekaru kafin a magance matsalar gaba ɗaya, in ji Sultan Sa'ad. Ya kuma ƙara da cewa sarakunan gargajiya a shirye suke domin haɗa gwiwa da jami'an tsaro da kuma gwamnoni bakwai na yankin domin ceto shi daga ɗimbin matsaloli da yake fuskanta. Ya kuma ƙara da cewa ya yi imanin cewa a ƙarshen taron za a samu hanyoyin rage barazanar da 'yan bindiga ke da shi domin mutane su koma rayuwa ba tare da fargaba ba da kuma gudanar da harkokin kasuwanci. Taron ya samu halartar mataimakin shugaban ƙasa Kashin Shatima, wanda ya wakilci shugaba Bola Tinubu da tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Babban dai hasashen da mutane suke yi dangane da yiwuwar Wato ainihin kawo ƙarshen 'yan bindiga, wanda zai wahala nan kusa a samu nasara saboda kasantuwar yadda al'umma suka yi dumu-dumu da hannunsu cikin wannan lamari, aka mai da abin harkar neman kuɗi, a inda ake samun informal da yawa masu kaiwa 'yan bindiga sirrori har ma da harsashe, wanda a kwanan nan aka samu wata mata wato ɗauke da alburushai daga nan Abuja zuwa Katsina za ta je ta siyar, a inda ta yi da'awar cewa yunwa ne ya sa ta take wannan harka, wanda ba yau ba aka fara irin wannan lamari. Duk lokacin da aka wayi gari al'ummar yanki suka mai da harkan tsaron su ya zama shine hanyar cin abincinsu, to yana da wahala a samu nasara nan kusa. Amma dai muna fatan haka, tunda Allah shi ke juya lamura yadda yake so. Allah ya tsare.